So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida da mata duka ke jira, suna Allah Allah lokacin nan ya kai, shine gida na Gaskiya TV akan wannan shiri na Mata Mu Falka tare da ni taku Ummul Hairi Jafar. Muna kawo muku abubuwa daban-daban akan wannan fage, abubuwa da zai gyara mana mu, zai gyara mana aurayyanmu, yaranmu, tarbiyyantar da yaranmu, mu kanmu, ilmantar da kanmu da kanmu. Akan wannan tasha za mu same shi, ba za ku same shi a ko ina ba. Amma da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu da kuma baƙuwar da muke tare da ita.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida na Gaskiya TV akan shirin Mata Mu Falka. Na sake gayyato babata Malama Salamatu, ko ce Salma Usman. Za mu tattauna game da batu na maza yau, ko da yake ya danganci matan, saboda abin da ya taba hanci ido ya yi ruwa. Za mu duba wasu irin abubuwa ke faruwa namiji ya ce zai yi kishiya, kan wani hanya namiji zai yi kishiya, kuma ta yaya ya kamata namiji ya yi kishi, ya yi ma mace kishiya. Wasu abubuwa, wasu ko ce wasu hanyoyi ya kamata ya bi na ƙara ma mace kishiya. Yau maganan da za mu duba kenan, saboda maza da yawa na taka hakkin matattakinsu idan ya zo game da batu na kishiya. Ai mu ma mata ina ga habaice habaicen mu ya fi 100 na batun kishiya. Allah mun kira kaɗan, amma sai malama ta shigo sai mu ce sanda zuwa malama.
Sannu ka dai.
Game da batun yadda ya kamata namiji ya kasance in zai mace kishiya, wasu hanya ya kamata mu duba?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina.
Na'am.
Wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Na'am.
Wa anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abduhu wa rasuluhu.
Na'am.
Amma ba'd.
Na'am.
Bayan mun gode ma Allah jalla wa ala, muka yi salati zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da ya sake kawo mu wanga gida mai albarka.
Na'am.
Wanga fage kuma mai albarka.
Na'am.
Ubangijin Allah ya sa mu yi dace.
Amin.
Yau mun zo ne wai za mu yi batu game da maza, yanda ya kamata namiji in zai yi ma matan shi kishiya, Hanyar da ya kamata ya bi ya yi mata kishiya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Farko dai, Allah jalla wa ala yana magana cikin Kur'aninsa mai girma, yana cewa, qala Allahu ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah jalla wa ala ya ce ma maza wai ku auri mata waɗanda suka yi muku kyau, suka yi muku daɗi. Wai ku aure su ko biyu ko uku ko hudu. Amma kai da kanka, in ka shaida ma kanka ba za ka iya yin adalci ba, kana tsoron yin adalci tsakanin biyu ko tsakanin uku ko tsakanin hudu ne, wai ka saya da mace guda. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, Allah ya shimfida mana, wai in ka ji tsoro ba za ka yi adalci ba, ka saya da guda. To, kai da kake son ka kara, kai me ka yadda da kanka kamar ka iya ka yi adalci tsakanin matan nan, ko kuma me ya zo ne da ka auri dayan, ka komo ka ce za ka kara daya? Ya yiwu watakila da kai auren ne, matan ne akwai wasu abubuwan da take maka baka so, ko ka yi magana ka gaji, kake gani kaman in bai mata kishiya ba, ba ta sakewa. Shi ne, ko dai menene, sha'awa dai ke kai ka, tana maka abin da ya kamata, kai dai ne idonka kake hangen nisa, ka auro ka kawo. To ita da ke gidan nan, kana biya mata bukata yanda ya kamata? Kana ciyar da ita yanda ya kamata? Kana shayar da ita yanda ya kamata? Kana tufatar da ita yanda ya kamata? Sa'annan ka tashi kuma ka ce za ka karo wata, in kana cika mata waɗanga duka, akwai hanya ka iya ka karo, don ka iya kana biya ma ita bukata, ko ka kawo na biyu ka biya mata bukata. Shi yasa ka iya ka yi shi ne, ko dai yaya. Ko dai kana gani kaman gajera gare ka, kana neman doguwa. In kuma mummuna ne, kana neman kyakkyawa. In kuma fara ne, kana neman baka. In kuma baka, ko dai shi dai ne kake hange ka aje gidanka, ga doguwa, ga kyakkyawa, ga fara, ga doguwa, shi kake so. To menene ya zo da aka ce kaman za ka auro su aka? To wani hanya za ka bi ka yi aure? Za ka yi ma matanka adalci ne, ko dai za ka fita baya ne ka ce tun da ni na aje ta, abin da na ga dama shi zan yi? Ya kamata tun da tana gida, in za ka nemi mata kari ne, ka bi kanta. In ka bi kanta, ka nemi yadda za ka yi ka lallashe ta. Ka lallashe ta. In ta kiya ne, ka kai wurin manya a kira ta. Don Kur'ani ya je hudu ne. Ko biyu, ko uku, ko hudu. Kai kuma kana son ka cika abin da Allah ya ce nan. Amma baka san hanyar da za ka bi ba. Sai a kira ta, sai a yi mata magana. In aka kira ta aka yi mata magana, sai ka yi adalci. Ko da ake cewa ka ba ta zani kaza, ka ba ta kuɗi, wannan an dai ce a yi ne, amma ba shi ciki. Amma cikin ka tausaya mata, ka lallashe ta, inda an ce mace kuma ta auri maza biyu, da maza kun iya?
An yi kashe-kashe.
Ba ku iyawa. Shi yasa in dai aka kishi dai yana da zafi, ya kamata in za ka yi, ka san hanyar da za ka bi, ka lallashe ta, ka yi. To da shan ce Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗi, ya auri wasu mata don tausayi. Wance kaza da mijinta ya mutu ya barta da yara, ina son auro ta in kawo. Ba ta da mai duba ta. Don tausayi kawai in tanyi in duba marayun nan. To an ce mu duka mu yi ta duba marayu, amma ba mu iyawa ne. In kuma an ce kaman a karo a zo, a bi kan hanya a yi aure. In aka bi kan hanya aka yi aure, ya bi kan maganan da Allah ya ce, amma ya yi adalci. To, sai aka samu wasu mazan, wasu maza, ban ce mazan duka ba. In mai shi da ya aure ma yana iya fita baya. Ya fita baya, ya je ya kukkulla, ya yi komi a sirance, mata bata sani ba. Wani ma an yi aure a kare, tukunna zuwa gaya mata kamar ya yi aure. Ba daidai ba ne. Ya kamata ka bi kan doka. Ka kira ta, ka bari manya su kira ta, ina son yi aure. To wurin nan da kila ita ma ta question ka kaman, ka ci da mu ka kare, za ka je ka karo wata kuma. Ko dai yaya? In ni da nike gida ban da shi, in ka samo limaliya, in ta zo yanzu da ka doki nauyinka duka kuma ka kai mata, ko dai yaya ne. Ya kamata maza a ji tsoron Allah. Mu duka mutane ne. Yanda kake aka take. Abin da aka yi maka bai maka daɗi, ka kai ma matanka. Ko da yake mu ba mu ya mu yi ma muku kishiyoyi, amma ka san kamar maganan dai akwai zafi.
Tun da akwai zafi, sai ka bi kan hanya, ka ba ta hankuri, ka bari a lallashe ta. In ta zo ne ta kiya, kaman ba ta kiya, kai dai ka bi ka gaya mata. In yayi zafi, yayi zafi, in ji Asantewa, ya tafasa ya yi sanyi.
Ya yi sanyi.
In aka yi wo, ya zo ya kwanta, sai abin ya abin ga. Amma kaka fita baya ka yi ta zagaye, ka yi ta wani abin ga, ko ka je ka yi shi cikin dufu. Wallahi ba daidai ba ne. Amma hudun da yana nan, ko biyu na nan, ko uku na nan, amma yi adalci.
Hajiya, game da batun kishiya da muka ce an halatta ma namiji ya yi aure hudu.
Na'am.
Masna wa sulasa wa ruba.
Na'am.
An fara da biyu ne. Amma Hajiya, kana tare da, ko in ce malama, kana tare da matanka. Kuna zaman lafiya, ba wani matsala, ba komai. Ba hana ka ba, sabida ma da biyu ma aka soma cikin Kur'ani. In ka samu wata za ka je ka yi aure, mun san dai ya kamata ka lallashi matanka, abinda ma ba ka yi mata da, Ka yi mata, ko kuma ka ce, "Wance, da zan ƙaro, ina son ƙaro, amma da zan ƙaro ba wai zan kawo ta sabida ban son ki bane, a'a, ko kuma wance ta fi ki bane, a'a, addini ya nuna wannan a ajiye."
sai ka yi mata.
Amma she a samu maza idan suka tashi ƙara aure, she na gidan ta zama musu maƙiyiya.
Haka ne.
Ta zama musu baƙar tukunya. Hajiya, kamin su yi auren, la'alla ba ta da wani fault da za a duba kai a yi aure. To nan sha ya fara yawo yana ɓata mata suna.
Haka ne.
Halayen da ba ta da shi duka.
Duka ya manna mata.
Ƙazama ce, ba ta iya girki ba, tana rena ni, tana kaza, waɗannan abubuwa duka. She ki ga waje duka, la'alla ba halinta ba ne, amma she ana mata wannan kallo. Shin addini ya dace da idan za ka yi aure ka walakanta wanda kuke tare da ita?
Sam.
Na'am.
Ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan duka ba daidai ba ne. Ya kamata mu mai da hankali. Maza mu yi hankuri, matan kuma mu yi hakuri.
Na'am.
Sai sa in dai lalle, lalle, lalle kana son ka kara mata, ya kamata ka bi yanda aka ce, kamar yanda aka ce a fara da biyu. Ba ka yi biyu ba, ka yi guda. To yanzu ina son yi ya yi biyun nan. Sai ka san magana da za ka yi mata. Kaka bata mata suna. Kaka je ka bata mata lamari. Yan waje ma su ce, "Ai tana yi ma mijinta kaza, shi yasa ma dai mata kishiya."
Haka nan ne.
Dai mata, ya yi mata kishiya, ai tana yi mai kaza. Wasu mazan suna kishiyoyi su kare, su zo su yi da na sani.
Na'am.
Malamin mu Kabiru Gombe, Allah ya ja zamanin shi.
Na'am. Amin.
Ya ce wai wani ne da matan shi suna tare. Sai matan gaskiya kazama ne.
Kazama ne.
Ba ta shiri.
Wannan magana kullum
Ba ta shiri, ba ta abin ga. Ana nan dai ya yi magana har ya gaji. Yanzu dai sai ya ce mata zai karo mata. Lokacin ta yi ta hauka, shi bai ji ba, sai ya yi aure. Da ya aure ya zo, ita matan mai kwalliya ne. In aka zo, holin su guda ne, kowa dai da dakin shi. Aka zo wancan ta yi kwalliya. Da uwar gida ta ga haka, ita ma sai ta yi kwalliya kafin miji ya zo. Rana guda da ya zo ya ga su duka biyu zaune, sai ga uwar gidan ma ta fi amarya kyau. Ya ce mata, "Yar Asabe."
Ta sulluɓi.
Ashe aka kike?
Wai sunanta ta sulluɓi.
To, wai kin cuce ni, kika cuci kanki, Allah ya isa. To, kin gani wani wuri na nan, watakila tsaftan ne.
Babu.
Iya dafuwa ne.
Babu.
Gyara daki, wani abu ne, duba yara ma, in ya shigo yara duka sun yi dauda. Komi shi ne, ko dai menene, ko dai iya magana, ko iya fira tsakanin mata da miji. Don ko namiji ma in ya zo wurin matan shi wani bi, bai samun hankalinta.
Haka nan ne.
Yayi, yayi, yo, ta, tun da dai tana haka ma, ai gwamma dai in kawo, don ban ya doki shawa nan je bi wani wuri da shi, sai in kawo.
in
In dai ta wannan hanya ne, to ka bari a gaya mata, aka gaya mata ko ta so ko bata so ba, ka yi aure daidai ne, don kai ma ka sa, ka bi ka'ida. Amma ka yi mata, akwai da wake she sun daura sun kare. Sai a zo a mata salatu ala nabi. Mijinki wa zo a gaya miki ya yi aure wo. Yaushe ya yi aure? Wancan bakwai ko bakwai biyu kenan ya yi aure. Wannan kuma maza ba daidai ba ne. A ji tsoron Allah. In za ka yi aure hudu aka ce, in dai ka iya. Ga mutanen Najeriya ga suna aure hudu, da yake matan ba su sai da komi, ana yi musu komi, suna zaune gida, a je aure a kawo, ya iya sake yau ma ya aure wata gobe kawo. Ana zaman lafiya da su. To mu me yasa da ce da kara muna kishiyoyi?
Kuma an zauna hall guda, kowa da kuma zauna
kowa a zauna lafiya. Saboda miji ya dauki nauyin kowa. In ya fito cefanen wan ga naki, ga naki, ga naki, ga In zani ne ya yi musu yayi.
Na'am.
In menene mu nan ga wa ke yi? Sai mu tashi muna ta kara mata. Wasu Samaru na wai sun zauna base, wani guda ya ce dan kara aure, ya ce wani aiki yake ha, in ka yi aure biyu ai kowa na so ya miya mai daɗi ka ci. Shi yasa girkin kowa ne ne, sai ka ga kowa na force kan shi. Ji magana, wasu na zaune kuma bai da aiki.
Bai aiki.
Ya yi ƙoƙari wai shi zai aure mata biyu, ya auri guda wai zai kara guda. Me yasa za ka kara? Wai suna competition ko competition ne wurin dafuwa. Shi yasa in ka kawo su suna yi maka mai daɗi ne. O shi yasa da aka yi aure ba shi ba ne. Mu duba ya kamata ka addini bai duba haka ba. Kai wurin cinta da wurin shanta, wurin suturanta, ya kamata kana kulawa da shi. In kana kulawa da wannan duka, in ka tashi ta dai nata na bindigar tolo-tolo kwak kwana biyu ta yi sanyi. Amma in ka ce kamar ka doko su da ƙarfi, wasu matan da ba hankali sai su bi suna shirka. Su je su shiga da ni shiga malamai na ganda za a biya ya aure, ta shiga ci kuɗinta kuma zuwa yi auren kuma a dibiya ba abin da za ta yi.
Baki abin da zaki.
Shi yasa ya kamata mu ji tsoron Allah, mu riƙa kai ma Allah kukanmu. Mu mata masu hana mazan mu aure, so da yawa man suka yi aure ma yana help mu da kanmu. Domin ke kadai ne gida, in kika je wuri kina gudu gudu, ban da miya ma za ni dafuwa kaza. Amma ku biyu da kila ran da kika daɗe waje ba ke ke da girki ba. Ya ita ke da girki, in yaran ki ma na nan man tai ta ba su. Ya yuran nan baki da lafiya ma kina kwance, amaryan ki ta yi miki. Abokiyan zama ne. Amma in aka bi kan ka'ida, Ya yi daidai.
Ka'ida.
Abokiyan zama ne.
Hajiya.
Don yadda aka aure ku, kuka yi aure biyu, ba ku biyu za ku mutu rana guda ba. Ko ya aka yi guda ya bar guda.
Haka nan ne.
Sai ki tuna da wannan kamar to na kiya na kiya, in gobe ya mutu ma fa, in kuma ni na mutu kuma fa, sai a yi haƙuri. Shi yasa mazan su bi ka'ida su yi aure, ba dole ba aka ba ne wai a fita baya. Ke kuma mace ba dole ne ki tashi kamar bai yi ba. Ya kamata ki rinka kai ma Allah kukanki. Kika yi sallah ki roki Allah, wanda za ka Allah ya sa mu yi daidai da ita, Allah ya sa kishiya na da kawo yar ruwan zamana ka, Allah ya kawo mini wadda ta fi ni. Domin akwai wasu kuma kafin su zo da shiri suke zuwa, su yi shiri su zo su bata make naki lamari don su su zamu su zauna.
Sun shirya. Aja, wanda in ya yi aure ya ƙara, yana zaune da matan shi, da zaran ya yi aure ya kawo ta ɗayan, she gudan ta zama bola. Kuma yana walakanta ɗayan uwar gidan, amaryan na gani. Kin gani? Yana yi amaryan na gani, har amaryan ta zo ta ga kamar uwar gidan ba ta da kima.
Haka ne, ta ma ta rena ta.
Kin ga yana faruwa ne, shi ya bari yawanci mata ke tsoro. In mijina ya ƙara yau ni na ƙare kenan, ban da wani daraja fuskan shi. Akwai ire-iren su abin da ke Na'am.
Da yawa.
Shi yasa nan maza muke so yau, don Allah ku ji tsoron Allah. Wayan kan nan inda tsoka kuma ku taba ku gani.
Ka lalaba Naka.
Ba mai son kishiya, ba wanda ke son kishiya. Mu mata da aka ga mun iya, shi yasa in ji iyayenmu da kakanninmu sha ce wai da aka kawo kishi aka ɗora ma namiji, da aka ɗora mai she mutu, amma da aka ɗora ma mace she ta suma, aka yayyafa mata ruwa she ta tashi, She aka ga a ita ta iya rikawa.
ta tashi.
Shi yasa idan namiji, ku duba ku da kanku maza, don Allah ku ji, don namiji mace ta yi haƙuri ta ga mijinta na fira da wani.
Haka ne.
Ta yi haƙuri ba yadda za ta Amma namiji kashi ne.
Amma namiji bai yarda.
Akwai namijin da zai cire wuka ya bi mai shi ya kashe shi.
Haka nan ne.
Ba sauƙi ba ne kishi. Don Allah in za ku yi aure ku yi adalci.
Haka ne.
Ku da kanku ku zauna ku ga da ku ga in ji wasu suka ce ku sa ta shoes mata ku gani. In kuna cikin shoes su, in za a yi musu kishiya kuma ku feel yanda kuke feel. Ba a ce ba a yi ba, amma ku yi adalci.
Adalci.
Malama, adalcin nan.
Adalci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna rajulu kana lahu imra'atan. Wai kaga namijin da ke da mata biyu, falam yadilu bainahuma, bai adalci tsakanin su biyun nan, fi nafaqati, cikin cin su, walam yasuhu ma fi madja'i, cikin wurin kwana ma bai damu da gudan ba, wa mat'am, wurin ci, wal mashrab, wurin sha, bai kula, yana bambantawa, yana kwana wurin wanga inda ya kamata, yana ci yadda ita inda ya kamata, amma wanga dai bai yi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya kuɓuta da mai shi, shi ba shi tare da mai shi, mai shi ma bai kusantar shi, kuma bai samun rabo cikin ceton shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa da aka bari biyun ga Ka bambanta abubuwa. An san so dai ba ya ce soyayyansu ya yi guda wo. Amma kaka kwashi duka ka ba guda, ka bar guda. Ya kamata dai ka ba kowa hakkin shi. Amma ko da wani lokaci kana ɗakin gudan ne, tana gani shiganka da fitanka, tana gani shiganka da fitanka. Wani ana barinta kamar shekara, wata nawa ba shiga bayanta ma, kuma tana gani wo. Ita wanga ke, ita ma ta yi ta tafiya tana, wallahi bulalan da ya shadi uwar gida, ya shadi amarya. Shi yasa ita da ta zauna ka kara mata, ta ga walakanci, ita da ke wurin, ran da aka doko na uku, nata kuka ya fi na wanga. Shi yasa yana nan ne bi da bi. Wai kai mai yin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ba shi tare da kai. Kuma ba ka samun rabo cikin ceton shi ma. Ya kamata mu mai da hankali. Ya kuma ce kuma wanda ke da mata biyu, she ɗauki nauyin shi ya kai wurin guda, wai gobe kiyama yana tashi rabin shinga duka ya zama kamar mai stroke, duka ya shanye. Kuma ana cin nama flesh ma, she je yana cin mushe. Kin gani, ya je ya tare ma gudan, ya bar guda. Ba ka yi ka ajiye su, sai ka rabu da ita, ka zauna da gudan. Amma baka rabu da ita ba, kuma baka sa ta cikin jin daɗin da kuke yi ba. Maza, wasu maza wo, wallahi ku ji tsoron Allah. Yadda muke mata da yawa da yau suka kamu da ciwo, ga heart attack, ga stroke, ga su menene. Waɗannan duka firgita da fargaba shi ke kawo musu ciwon nan duka. Don wata na nan ta ji ma miji na ya aure irin zauna, in ta firgita gaba da ta samu wani ciwo. Shi yasa mu yi hankuri saboda Allah. Shi kuma da yake ya samu sabuwa, ko da tsofuwan na mutuwa ma, bai damu ba. Bai damu ba sam da ita har diyan da ta haifa ma, bai damu da su ba.
Hajiya, game da batun aure, akwai waɗanda suke aure su ƙara. Idan mai shi ya ƙara, in yana can, Hajiya, in za shi can, ya tashi da sassafe, yana Allah asuba da ya assalatu, ya gudu ya je can.
Haka nan ne.
Yana can. Amma in dai zo nan, ran da kwanan shi nan, she dare za ta gan shi. Kuma da zaran ta zo, ya zo, she ki ga ya kira can, fonun can, fira kenan, yana fira, ko kuma wancan ta kira shi, yana tare da nan, fira kenan, ba a samun ma wannan lokaci. Amma idan wan in ya je can, ita ta kira shi, Bai ɗauka.
bai ɗauka.
Ya zaman da zai yi can ya dawo nan, bai ɗauki kiran wan ba. Shin addinin Musulunci haka ya ce a yi zama da mata biyu ko uku ko
huɗu? Bai yadda da aka ba, sam. Bai yadda da aka ba. Ya kamata ba kowa hakkin shi. In dai ka san ba kai ka bayar, Allah ya ce, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida." In kana tsoro baka adalci tsakanin su, ka saura da ɗaya. Amma ka kawo biyu kuma ka yi adalci tsakanin su duka. Ka yi ta ba kowa hakkin shi. Ko fira mai kyau ma, ko dai zamantakewa mai kyau ma, amma ka ce sam, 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 sam. Ya kake son itan nan ta zama? Ya kake son ta zama? Ita ne uwar gidanka. Ita ta haifa maka yara. In yaran na gana ka gobe, watakila kai wani abu ba shi hannunka, ka zama ban tausayi. Kana cewa yara na ba su kula da ni ba, mansu suka sani. Ya ba su sanin mansu? Ya ba su sanin mansu? Akwai wanda ya walakantar da matan shi aka nan. She ta zo ta fita. Da ta fita kuma da yaranta duka ta fita. She ta samu wanda ya zo ya aure ta, amma ba ta haifu da mai shi ba. Shi ya taimake ta, suka duba yara. Suka duba yaran ga, suka yi school, suka yi komi, suka je kasan waje. Da suka zo suka sayi gida, suka ce man su ta te. She baban ga ya tashi, ko yaran shi ne ya tattara. Shi da man suka yi ta abin gawo, yaran suka ce mamman bar man ya zauna. Bai kai shekara 3 ba, sai suka zo suka sai sabon gida, suka sa ma uwan pompi, suka yi mata store, suka ce mata koma wurin, ya bar wurin kuma ya zo wurin. Ba dama. Yanzu yaran ba su zuwa kusa da baban nan. Waye nemi?
Haka shi ya nema.
Kai ka nemi ma kanka. Ya kamata ka yi ta daraja iyayen nan, domin yaran da muke haifa ba mu san abin da za su zama gobe ba. In ka san yau, baka san gobe ba. Yau abin da ke baka tausayi, gobe ya baka tsoro, ya baka mamaki kuma. Yanzu da ka zo ka ce yara na ba su damu da ni ba. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wai yi ma uwa sau uku tukuna yi ma uba. Shi yasa in ka yi ma uwansu, ita ma tana nan ta yi tausayin yaran, aka ta duba suka zama mutane. Yau su ma da suka samu suka ce mu mamman mu za mu yi ma. Ai baka da sayi, ka karɓi gida guda an bar maka.
Wanga kuma da aka sai mata, kana da hanya ka zo kuma. Suna wurin nan.
Hajiya.
Shi yasa ya kamata a ji tsoron Allah.
A ji tsoron Allah. Akwai wani auren da maza ke yi. Wannan auren nan ya bari yawanci ƙara kishiya, maganan ƙarin kishiya muke, ya bari yawanci ba a samun zaman lafiya tsakanin ma'aurata, wato su, wato amarya da uwar gidan da amaryan, ba a samun zaman lafiya har abadan. 'Ya'yansu ma ba su zumunci. Shine la'alla ƙawa, kamar wani abin da ya faru nan Ghana, mun shaida abin nan da ya faru. Hajiya, ita da abuyanta ne, ta ɗauki matan kamar wata babban yarta. Ya san wani abu ne, shawara tare suke zuwa, ta zo ta nemi shawara wurinta, tana fira da ita don ta girme ta wurin shekara 10 ma. Shi yasa ta ɗauke ta kamar 'yar uwa, kuma kamar wata big sister ta, wani abu ne ta je ta zauna suna fira. Ran nan matan ta ce mata, "Na miki ɓoyo fa, wallahi zan yi aure. Allah ya da gobe na yi aure." Ita da matan, ita aka aika ta je ta yi cefane, ta zo suka yi aiki, aka yi komai. Hajiya, aka yi abinci ran sassafe, da sassafe ta taso ta zo, ita ta girka shinkafan aure, ana wurin ana wasu da suka sani.
Suna hunu-hunu.
Hajiya, marance tana gida, da daddare tana gida. Shi aka zo salatu ala nabi. Menene mijinta ashe shine Ya auri wannan matan nan.
ya aure ta.
Hajiya, haba, wani irin cin amana kenan. Kuma ita ta fa tsaya ta yi abinci fa, ta je kasuwa ta yi cefane, ta zo ta tsaya ta yi aiki.
Ashe kishiyanta ne.
Ashe kishiyanta kenan. Irin wan, ba ce namiji ka yi aure ba, irin wannan an samu zaman lafiya? Don akwai ire-iren su an yi daban.
Wanga kashin kai ne.
Kashin kai.
Kashin kai ne.
Wai ana faɗi mata ta suma.
Kashin kai ne. Ta zo ta ga asirinsu duka, ta san komi, ta kuma zo ta aure shi. To, maza, mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah.
Wasu maza, ban ce maza duka ba.
Na'am.
A ji tsoron Allah.
Na'am.
Abubuwan yana faruwa da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Akwai wanda ta sallami mijinta, za ni unguwa in zo, za ni Togo in zo. Ya ce she kin zo, ta wuce kan ta zo, an yi mata kishiya.
Ba gaya mata ba.
Ba gaya mata ba. An yi mata kishiya. Wata kuma tana nakuda. Kafin ta haifu ta zo gida, ta iske amarya gida. Hajiya Ummu.
Allah, Ba ce ka ku yi ba.
in ba yafewa ba. In ba yafewa ba.
Ba ku tausaya mana.
In ba yafewa ba, wallahi ba mu dacewa gaban Allah. Yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa, wai ku yi ma kanku hisabi fa kafin Allah ya muku hisabi.
Na'am.
Ka zauna ka ga abin da kake yin ga fa ya dace? Don ka je ka gamu da shi wurin Allah. Ya kamata mu yi ma kanmu hisabi.
Na'am.
Duka son duniya ne. Kwana nawa muke?
Na'am.
Kwana nawa kake? Ka iya kai ma 'yar uwanka. Kai ka je ka kwanta hankalinka kwance, kana ganin kwanan da take yin nan, tana kwana ko tana tunani. Wata ta kwanta ta rufe ido ba ta kwana.
Ba ta kwana.
Saboda ba ta expect ta ga wani abu aka ko ta ji wani abu aka ba.
Na'am, na'am.
Sai aka je aka yi mata kuma.
Wayyo Allah.
Cikin gidanta, cikin dakinta, mijinta da kafin ya aure ta ya ce, "Ke ne rabin raina, ina son ki.
Allah.
I love you."
Allah, the apple of my eye.
Aka yi, Sai ya zama kamar da aka zo yanzu an sake sakewa kuma ya kuma fi sakewa ma.
Kai, maza, yau kullum muna taɓa mata, yau mun taɓo maza. Maza, ku ji tsoron Allah.
Ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah. Da haka, da tsoron Allah za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka a ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Muna tattaunawa ne game da batu na wato kishiya, yanda ya kamata namiji ya yi sa'an nan ya yi ƙari, hanyoyi da ya kamata namiji ya bi sa'an nan ya yi ƙari. Maza, mu ma muna faɗi yau, mata ku ji tsoron Allah, ku tausaya mana. Ba a ce kada ku yi aure ba, ku yi huɗu aka ce ku yi. Eh, huɗu aka ce ku yi. Saboda shi idan namiji zai aure, in yayi na ɗaya farko, in ya ƙara na biyu, in ta walakanta, in za a yi na uku murna take yi, saboda ya san ita kuma tana, uwar gidan tana ga, "Ah, ga wata za ta zo ta fanshe ta," saboda za a ƙara na uku. Sai ka ga na biyu ita kuma tana cikin damuwa. Maza, ku ji tsoron Allah, ba a ce kada ku yi ba, amma ku bi ta yanda ya dace. Kuna kallon mu ne kan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirin da muke kawo muku, Mata Mu Falka. Yau mata mun ɗan sassauta muku, yau mu ma muna taɓo mazan game da batun kishiya. Mace duka ba ta son kishiya.
Allah ji tausayin mu.
Wallahi malama.
Allah ya yafe mana.
Amin.
Maza, mu ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku yi hakuri saboda Allah. Mu matan nan mun zama kamar diyanku ne.
Haka ne.
Shi yasa ya kamata ku rike mu kamar yayanku saboda Allah. Domin mu, Annabi Adamu alaihi salatu, da kashin awazan shi aka halicci Nana Hawwa. Ta wurin nan mu aka halicce mu, wai mu matan nan ba mu da wani karfi, mu raunannu ne. Ya kamata kuka rika mu haka, ku san kamar mu raunannu ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, in kuka tashi mike mu sosai mun kare. Shi yasa ku ji tausayin mu saboda Allah. Mu ne muku biyayya. Ko yaya aka yi mace, in ka fara cewa da aka mata kishi, yanzu za ta fara yi maka abin da dama ba ta yi maka. Ya kamata ka duba wurin kuma ka yi adalci saboda Allah.
Haka nan ne.
In ka duba ka yi adalci, sai kai da kanka samu kwanciyar hankali. Ni na samu wanda matan shi biyu kullum fada suke yi. Ko da lokaci kafin ya shigo gida, fadin fadi, fada, tashin hankali. Wata rana ya fito masallaci ya iske su, "Aba, kun kashe ni, kun kashe ni," ga za shi kasa.
Allahu akbar.
Karshe an bisa shi.
Wayyo.
An bisa shi. Da gari ya waye kwana uku fudu, lokaci addu'an bakwai ake yi. Ana zuwa kallon wasu mata, waɗanne mata suka kashe mijinsu. In matan na da kwanciyar hankali, kai ma kana da kwanciyar hankali. Amma ka zo mata ba su da kwanciyar hankali, ko da lokaci ko kai baka da kwanciyar hankali. In gida aure aka gamu a yi ta fada, in gidan mutuwa aka gamu a yi ta fada, a yi ta zage-zage. Ya kamata ka gyara gidanka kai da kanka.
Abin da maganan da nake so mu yi.
Ka gyara gidanka, kai ka aje su duka. An fita waje a ci mutuncin juna, a komo gida kuma, she kana bangaren gudan, ka bar gudan. Me yasa? She guda abuyoyi su fanshe ta, su doke ta, ko ina ka ga gudan a yi ta mata banza, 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 banza. Bai dace ba. Kai ka aure su, ya kamata dukansu ka ba kowa haki, ka yi hukuncinsu, ka san yanda za ka yi da su, ka sa tausayin zuciyanka. Wallahi in zuciyanka ya bushe, ka gamu da Allah, ba daidai ba ne. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana yi ma sahabbai wa'azi. Yana musu wa'azi, yana, sai sahabbai duka na kuka. Wuri duka abin ga ana ta kuka. Sai sauran guda, Usama bin Zaid ake ce mai, idanun shi ya bushe. Ya rasa yadda zai, ya kawo miyau yana ta sawa ido duka. Bai fishe shi. Sai ta zo, sai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Na kawo kara, na kawo kara, zuciya na ya bude, na rasa hawaye." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hannu, sai dibiya kan zuciyan shi, yana ce, "Ya makiyin Allah, ka fita ka rabu da bawan Allah." Ma'ana shaitani kenan. Wai na taba zuciyan shi gaba da shi ya fara kuka. Kuka kenan, hawaye kenan. Wurin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sauran sahabbai, wai jumudul ain. Kun ga bushewan idanu, hawayen ga min kaswatul qalb. Ya fito ne wurin bushewan zuciya.
Wa kaswatul qalbi, kaga bushewar zuciya kuma shine yawan zunubi, yawan laifi. Ko kana laifi baka san kana laifi ba. In yayi maka yawa, sai zuciyar nan yayi baki.
Ya dafe.
In yayi baki, ko kuka, abin kuka zuwa abin tausayi, baka jin tausayi.
Ido Ya bushe.
Ya bushe. Wai ko da wani lokaci yana laifi ma bai sai yana laifi ba, duka na taruwa ne. Allah wai kalla bal rana ala qulubihim ma kanu ya Allah ya rufe kan zuciyar nan duka. Ko yana laifi bai san kamar yana laifi ba. Yawan zunubi kuma me ke kawo shi? Wai mantuwa da mutuwa, in ji Annabi Muhammad sallallahu In kana manta da mutuwa, kana laifi ma baka damuwa.
Sallallahu
Wai me ke kawo mantuwa da mutuwa? Wai tsawaita buri: na samu na yi kaza, gobe na yi kaza, jibi na yi kaza, gata na yi kaza. Alhali watakila gobe no Kana kabari.
Kana kabari. Alhakumu Takasur.
Hatta zurtumul makabir. Wai kana nan kana ta yawo, kana ta buga kirji, an kai likafanin ka aje kasuwa, gobe da je a saye, don ba wanda ya aje likafani cikin kwaba.
Haka nan ne.
Gobe gobe an fita ana neman likafani za a binne ka da shi, amma kai baka sani ba. Kana tsawaita buri. Wai me ke ka tsawaita buri? Wai son duniya. In son duniya ya ma mutum yawa, haka nan ne. Baka tunani kaman ya yiwu gobe mutu o, ya yiwu. Kai kana tunani wani 10 years, 20 years zuwa kana yi kenan. Sai aka ce me ke kawo wannan mantuwa da mutuwan nan? Wai son duniya. Duniya kuma menene ci duniya? Wai duniya shine in ka aza shi, kowane irin laifi ka aza. In dai duniya ka ce da ka aza, kowane laifi ka iya kai, baka damu ba.
Haka nan ne.
Shi yasa waɗanga na kawo bushewan zuciya da tausayi bai shiga ciki.
Bai tausayi.
Shi ke kawo mutum ke iya yayi ma dan uwan shi, bai san ma yayi mata wani abu ba.
Wayo, wayo, wayo.
Yar uwanka ne o, na jini ma o, matanka kuma ne. Ka taba kwana bayanta, ta haifan maka ya'ya, amma yau ta zama kiyanka. Zuciya ya riga ya bushe.
Hajiya, menene bai sa namiji in zai aure ko kuma ya aure ya kawo matan ya ajiye ta, amarya kin zo ga uwar gidanki.
Laifi.
Ba wai ban son ta ba ne na auro ki. A'a, ba wai kin fi ƙarfin ta ba ne ko a'a. Ku duka addini ne. Ki girmama ta, ita ma ta girmama ki. Ɗauke ta ya ko kuma uwa ta ɗauke ki ya ko ƙanwa.
Girmama ki.
Amma wani da zaran ya yi aure ya riƙe amaryan, ya manta da uwar gidan da 'ya'yanta da duka.
Uwar gida. Dukansu.
Sun zama wani abu. Kamar ɗazu da muka tafi hutu, ina koro miki wata ƙawar mu ne, miji ya yi aure, ya yi aure ya ƙara, ajiya kika ganta mai kyau, ya auro wata ya ƙara kanta. Ajiya, yanzu ita ta zama ita ke wanke-wanken gida, ita ke gyara gida, ta yi girki, ya zo ya ci abinci dai, ya zo ya ci abincinta, amma rabon shi da ya kwana ɗakinta ya kai shekara 2. Kwana ɗakin wancan ne.
Ita ma ya yi mata.
Wannan abinci ta yi girki, shara, ta yi mai wanki, ta yi ko suna da yara, amma bai kwana ɗakinta.
Sun haifu.
Addini ya sa mutum ya yi haka. Ajiya, kin ga irin haka ya bari mata da yawa suna faɗawa mugun aiki.
Suna
Da zaran miji ya je ya yi aure, sai kiga ta fara faɗa mugun aiki, kuma ba shi ba ne. Saboda da miji ya yi aure ta ga ya fara sakewa, sai ta ce a ce akwai malam gobe da nisa, akwai malam ci kaman aska, akwai su suka sani, a ta shiga shiga ana shige, ita kuma tana neman yadda za ta yi ta kwato mijinta.
Su kuma suna nan suna karban kuɗi.
Mazan yawanci suke Bari ana ba su guba.
Haka nan ne.
Na'am.
Haka ne.
Ku ji tsoron Allah. Kullum muna faɗi, ku ji tsoron Allah. Matan nan 'yan uwanku ne.
Wallahi.
Eh, 'yan uwanku ne. In ba da su ba ba ku rayuwa, haka in ba da ku ba ba su rayuwa. Don Allah ku tausaya. In za ku yi aure, kada ku nuna ma wanda ke gida ita ba kowa ba ce, ba ta da kima. Na'am, malama.
Suna ganin walakanci kuwa. Allah ya ji tausayin mu.
Amin.
She ke kuma da ake kwana bayan ki shekara 2, yar uwanki na zaune aka yayi miki.
Ya yi mata.
Yayi miki haka, kai kuma ka tashi gobe kiyama rabin ka duka ya shanye.
Na'am.
Ka je ana cin fresh, kana cin mushe.
Aya, kin ga kuma La'alla ita wancan bata sani ba.
Kana tafiya rabi rabi.
Kila ta sani, kila bata sani ba, da yake ba gida guda ba ne. Ko can fa yake, she ya zo nan ya ci abinci. Ko can yake, nan kuma ya zo kwana 2, in ya yi kwana 2, ɗakin shi daban, nata daban, bai taɓa ta. Amma in can yake ma, in ya fito aiki, she ya zo nan ya ci abinci. Abincin nan Sannan ya wuce.
Tukunna ya wuce. Yana dokan haki. Addini bai yarda da wanga ba. Allah ma na fushi da wanga wallahi.
Allah da ya halicce mu ma yana hakuri da mu. In ya muka yi mai laifi ma ya yafe muna. Wani irin abu ta yi maka har ya zama kamar ka fita rakanta ma sam? Yar uwanta kuma abin da take takama, ita ma tana takama da wani. Amma ka yadda ita, ka zudda ita, tana kwana da bakin ciki, kai kana kwance da farin ciki. Mun je gaban Allah fa, mun gamu da Allah, Allah kuma ya yi muna hisabi. Ka baka zuwa ka ce ma Allah ban sani ba, ko ban taba yi ba, ko na mance ne, ko na yi da na sani. Lokaci ya riga ya wuce. Ya kamata mu koma mu tuba mu kama Allah.
Hajiya, idan namiji zai yi aure, la'alla kai da shi kuka wahala, kun tashi kuka yi faɗi tashi ga tare, kuka yi aiki, la'alla kuna gidan hayi, kuna gidan hayi, ku da shi kuke faɗi tashi har Allah ya fuwace ya yi gini, tare kuke zuwa ma gurin. Kawai Hajiya, sai ki ji mijinki zai yi aure, ba zai aure ya kawo ta wani wuri, ke ya kai ki sabon wuri ba, a'a, zai kai amaryan sabon wuri, ke ya barki inda kike. Kin san abin da ke faruwa kenan.
Haka nan ne.
So tari abin da ke faruwa kenan. Ai amarya ita ta dace da sabon gida, a kai ta sabon gida, uwar gida da 'ya'yanta tun farko tun safiya sun gaji, har marance suna cikin gajiya.
Haka nan ne. Wallahi su ji tsoron Allah.
Na'am.
Wanga magana tauye haki ne.
Na'am.
Ya kamata a kai tsofuwa wurin inda tsofuwan ta fita, sai a kawo sabuwan wurin nan ta zauna.
Na'am.
Amma ana iya bar tsofuwan tsofon wuri, a doki sabuwa kai sabon wuri. Amma tsofuwan kuma tana da hankuri, tana da imaninta, sai ta zauna, kai kuma ka je ka yi ta holewa sabon wuri aka nan. Ya yi maka aka nan. Mazanmu da yawa, da yawa ana nan ana yi, da yawa suna yi. Shi yasa ya kamata a ji tsoron Allah, a tausaya mana saboda Allah, mu mata ne o. A tausaya mana, mu ba ce mana da yake ya yi min kishiya, ni ma za ni mai kishiya. Ba yi ce haka nan ba. Shi an ba shi hanya ya yi, tun da ka yi an baka hanya, wallahi ka ba mu haƙƙi. Ka ba mu haƙƙi, ka bi doka, ka yi adalci. Don mu duka mun je mun gamu da Allah. Ya kai da ka yi ta punish yar uwanka, kai kana jin daɗi, alhali duniyan nan kwana nawa ne?
Kwana nawa ne?
Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne. Ya kamata in za ka yi aure ka bari ta sani. Kai aure ko ka kawo su biyu duka ka aje su, ni na aje ku, ku duka kuna karkashi na. Ka aje musu doka duka, kar ki rena ta. Ga yara na, su da duka yaran ku ne, kaza a zauna. Ko da in gida guda ne ana hada abinci ana ci, ana hada hannu biyu. Akwai wasu kishiyoyi su dafa abinci su duka su sa hannu su ci.
Su ci.
Wasu kishiyoyin kuma wata na girki, wata ta fito baya ta zuba mata gishiri ma cikin miya.
Gishiri.
Kullum miji ya zo ci, a wani irin miya ke ga? Ashe kishiya ke mata. Na ga wannan shi kuma. Shi yasa a yi hankuri, a ji tsoro. Kai da kanka da ka zo a yi ta sa maka guba. Ko da lokaci an sa maka don ka so ni maza. A yi ta sa maka, wani namiji bai kai ko ina ba sai ka ji ya sake.
Ya zama
ya ci, ya ci, ya ci, har ya zama
wani abu daban. Uwar gida na sawa, amarya na sawa.
Kowa na sawa, saboda dai kowa na neman a so shi kenan. Kai na nan kana hadiya, kai dai ka zo dai ka ci. Ka ci har ka zama bagali bahu. Allah ya yafe mana toton masara. Wallahi ku ji tsoron Allah maza.
Maza su ji tsoron Allah.
Wasu maza o, wasu dai suna yi, wasu maza su ji tsoron Allah. Saboda Allah a yi hakuri. Yanzu mata muna da yawa ma. In aka yi aure biyu, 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 watakila ya yi, ko aka yi uku ya yi sauki, don mata muna da yawa. Kuma muna haifuwan mata kuma su ma sun tashi su yi aure. Shi yasa in kika ka nemi kamar dan yi aure ta yadda da yi auren, aka yi auren kuma, watakila gobe diyanka kuma wanda da ta wuri wurin mai mata.
Haka nan ne.
She a je da aka za a yi biyu, uku, uku ko mun rarragu kadan. Shi yasa ya kamata a ji tsoron Allah. A yi ta kyautata mana. A ji tsoron Allah, in ka dauko ta da ka dauko wata, ka bari watan ta san darajanta. Saboda akwai tafiya gaba.
Haka nan ne.
Mun te kuma mun hisabi gaban Allah. Shi yasa Ubangijin Allah in ya baka iko kana bai baka duka ba.
Haka nan ne.
Ya kamata ka yi adalci. Domin an tambaye ka.
Akwai wanda yake da matan shi sun daɗe yana son ta tsakani da Allah. Sun daɗe, amma sai ba haihuwa. An yi, an yi, an yi, haihuwan bai zo ba. In ya zo she ya fita. In ya zo bata dace ba. She ya zo ya lallashe ta, ya ce gida an matsa mai, ya lallashe ta, yana so ya ƙari, amma ba zai ƙarin kan bai son ta ba ne. Ta san yana son ta, in ba sabida haihuwa ba da bai fita ya je nema ba.
Ya je samo wata, kuma da ya samo watan, she ya kawo mata, suka saba, har suka zama kamar ƙawaye. Shi sa da aka yi aure, magana nan da nake miki, da aka yi aure su duka gida guda suke, kowa an mai apartmentin shi yana ciki. Hajiya, yanda yake zaune da su matan ya baki sha'awa. Amarya in ta haihu, she uwar gidan ta karɓi. Uwar gidan ita za ta reni yaran har su girma. Yasa suna kiran uwar gidan Uwa.
kakansu.
Eh, amma suna kiran umman su anti. Yaran ta duka, yaran amaryan duka uwar gidan suka ta duba.
An yi zaman lafiya.
An yi zaman lafiya, kuma har yanzu ana zaman lafiya. Kika shiga sun baki sha'awa. In suka zo neman abu wurin ta, su ce, "Aha, to ba umman ku ne?" Su ce, "Ba umman mu, shi yasa muka zo, inda umman mu na nan da mun zo wurin ki."
Ita amarya ke.
Ita amarya, in yaran suka zo neman abu wurin ta, she ta ce, "Ba umman ku ne?" She su ma su ce, "Inda umman mu na nan, kin ga mun zo wurin."
Wayyo, ana zaman
lafiya, kuma duka ya fito wurin Mijin ne.
miji. An kika ga ana zaman lafiya, wurin miji ne. In kuma ana tashi hankali, wurin miji ne.
Ne.
Ni na ga wanda ita kuma aka auro ta ba aihuwa, ita da miji. She dangi suka ce she ya rabu da matan.
Aka su da yawa.
She matan ta ce, mijin ya ce ban ya rabuwa da ita.
Wayyo.
Ban da ko kobon ga, ni da ita ke wahala. Tana kawowa muna ci ko da wani lokaci. She suka, to kai karin mata. Ya ce shi bai ga mata, su je su bidi mata su bashi. She dangi aka je aka bidi mata aka bashi. Ran da aka sa ta lalle, lokaci ana sa lalle Laruba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Ladi da safe da daura aure, she amarya ta gudu.
A'a.
Da ta gudu, she aka kamo kanwanta.
Kanwan amarya.
Kanwan amarya, she aka aje, aka daura mata aure. Ran Ladin nan no, aka ba miji, bai gadama ba, ya karɓi. Da ya karɓi mata, suna tare, ki ga ikon Allah, bai yi ma iyayen girman kai ba, ya karɓi mata, ya kuma lallashi matan shi uwar gida, kuma uwar gida ta san mijin na yana kare ta ko da wani lokaci.
Haka nan ne.
Ta ma bata damu ba. Da aka kawo amarya, watan da amarya ta ɗauki ciki, she uwar gida ta ɗauki ciki.
Allahu akbar.
Uwar gida na aihuwa, amarya da ta aihu. Ta aihu kamar da cikin nan. Suna tare da cikin nan. She Allah ya yi ma mijin alam nashara lokacin yana samu. She doki su duka da ciki, she kai su Makka.
Allahu akbar.
Da suka je suka koma, suka haifu, amarya ta haifu bakwai biyu, uwar gida ta haifu.
Wayyo.
Ana nan yanzu wanga na saukewa da wanga na ɗauka, haka suka yi ta haifuwa.
Allahu akbar.
Amarya kamar shida, uwar gida shida. Sun haifu. Ba miji ya musu adalci ba.
Haka nan ne.
Bai ce ma iyayen kuka kawo ta ban yadda ba. Ya ce ku dai ku je ku kawo.
Haka nan ne.
Wanda aka nemi ta gudu, aka kawo kanwanta. Bai kuma ce a'a ba. Aka yi abin da za a yi. Duba, ya samu ya'ya da su.
Hajiya, ba tsoron kishiyan mata ke yi ba. Ba wai tsoro, ai mace ne za ta zo a yi zama ne. Amma yana fitowa ga wasu matan shigowansu da kuma wasu mazan rashin adalcinsu. Sabida irin mace, wasu, wani na nan yana tare da mata biyu wuri ɗaya. Kin ga shi da uwar gida ba fira. Ana zaune hall guda, amma ai fira da amarya, ya so kayan marmari, uwar gida na gani.
Haka ne.
A ci da amarya a hana ta.
Haka nan ne.
Waɗanga abubuwa duka yana faruwa. Kin ga wurin uwar gida ba za ta yadda ta so amarya ba har abada.
Duka ya fito wurin mijin ne.
Ya fito wurin shi ne.
Ya fito, shi ya kamata ya hada. In ya hada ne, in su ne ba su yadda. To akwai wata amarya kan ta shigo mata ce, "Ni ban so ni da umman ka ma mu zauna wuri guda." Wai wasu na cewa akwai mai shigan Yarbawa gida.
Mai shigan Yarbawa, uwa.
Akwai uwa kenan. Ita ko ta haifi danta. Kika zo kika aure shi. Yau kina so ya rabu da umman shi. To wasu she su kare da mazan, sun san da suke shiga da mazan. Yau ina jin wani na cewa wai wata ta kai mijinta gidan osofo, pastor ne ma.
Subhanallah.
Aka yi mata wasu ruwa-ruwa kan gado ma, tana yayyafa ma miji kan gado. Yayi me kenan? Cikin ya so ta ya fi kowa ko dai yaya. Shi ke sa she su je su yi ta shiga, saboda shi boka-bokan ba su karewa.
Ba karewa.
Ko da wani lokaci ya ba ta shuwa kaman wa, na yi miki abin da zai kori uwar gidan. Na yi miki abin da ke kadai za ki karɓe shi. Kin karɓe shi ba ku mutuwa tare. Ko ya haka ya ta ya barki. Shi yasa ya kamata ko da wani lokaci maza, wallahi ku yi ta hada hankulan matanku don ku da kanku samu kwanciyar hankali.
Akwai maza da yawa da muke duba, muna kallon wasan kwaikwayo, wasu wasan kwaikwayon kuma wasu muna jin abin da wasu maluma ke faɗi, kuma wasu abubuwan muna gani ƙasar Hausa da yawa. In namiji zai ƙari, lefe biyu yake yi. Ya yi ma matarsa uwar gida, ya mata lefe daidai yanda kayan da zai yi ma amarya haka zai yi ma uwar gida. She ya zo ya ce zaɓi wanda kike so, ya ce ma uwar gidan zaɓi wanne kike so. Ita za ta duba fa, ita da za a yi mata ƙari. Kuma lokacin ya gyara mata ɗaki, ya sake mata kujera, ya sake mata gado, ya sake mata talabijin, ya sake mata komai. Abin daidai ruwa daidai alwala. Wanda bai da shi kuma ya lallashi matan shi, in zani biyu ne, in uku ne, shi ma ya kawo mata, wance ba wai ban son ki ba ne, ya lallashe ta. Waɗannan duka yana bari hankalin mai shi ce, in ji wani bamoshe ya ce laina ya kwanta, hankali ya kwanta, hankalin mace ya kwanta, ita ma ta ga lefen da aka yi ma amarya an mata ba an rena ta ba ne.
Haka nan ne.
Amma kai tsaye sai ta ga an je an yi lefe, an yi kaza, ita ba ta da sutura isasshe, amma sai a yi akwati 12, shida, bakwai, takwas, an kai ma amarya. Ita ba ta da wani zani ma da take ɗaurawa da za ta yi kwalliya ta fito ma miji. Kun ga wannan duka laifi ne wurin maza. Namiji ba ce kar ka yi aure ba, amma kai ma yi kissa wurin ƙari. Za ka ƙaro, yi ma matarka na gida abin da ba za ta damu ba.
Haka ne.
Na'am, shi sa ina jin malama.
In aka yi mata haka, ya da ta yi ta damu kuwa?
Ina.
Ya riga ya beli kanshi.
Na'am.
Ya riga ya bani hakina. Tun da ya bani haki, bari in bashi hanya ya je ya yi aure. Amma ka fita baya ka yi shi yanda ka ga dama, ka je ka baya, ita kuma tana wataƙila tana nema, bata samu ba. Amma ka iya ka samu, ka je ka yi sabuwa, ka kawo, ka mai da ita tsofuwa kuwa. Kana kulawa da sabuwa, kana barin tsofuwa. A yi hankuri saboda Allah. A ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah. Ba hana ku karin mata ba wo. Matan kuma masu cewa ba su yarda a yi musu kishiyoyi, ku ji tsoron Allah. Wasu suna sa mazan su daji ne. Ko an kawo wata kishiya kuma, wata kishiya tana iya aka kawo kishiyan ma, ba ta iya zama ita da kanta, don ba ta san da aka shiga da ita ba. Suna nan, suna nan, suna bi. Wasu ne suka shiga ba su samu biyan buƙata. Waɗanda Allah ke son su, sun yi shigan bokan su, buƙata bai To Allah na son su.
buƙata.
Waɗanda Allah bai son su, su ne suka shiga she bukatan su ya biya.
Haka nan.
In buƙata ya biya, ta yi ta alfahari da ni za ta kara. Ai, na gashi na yi mata, gashi, gashi, gashi. Me da ki yi? Kin je gamu da Allah.
Nan ga North daga Ghana, na ga wani video da aka aiko, na so bidiyon sosai, Hajiya. Babban gida ne, kin san gidan zango, babban gida ne na North. Wato babban gidan shi yana nan, shine babban yaya yana gida, babban wa kenan yana gida da ƙannin shi. Kowa in matan ka uku ne, in biyu ne, in aka yi abinci an haɗa hannu ne a yi girki tare. Shi a sa ma matan kwano ɗaya su duka.
Su haɗa hannu.
Su haɗa, in magani ma za ku yi ku ci tare.
Haka ne.
Shi a haɗa mazan su ma, 'ya'yan gidan manya kaɗan, mata a raba kowa, kuma ba sa nama wo. Naman duka in an yi abinci ana ɗebo naman ne a kawo gaban babban gidan namijin. An ƙare, she ya kira uwar gidan, she ya ɗiba mata naman da za ta je ta raba ma 'yan uwanta da da a ci abinci. She a ba babban ɗa namiji, shi ma she a ɗiba mai naman a ce kai ma in kuka gama ga shi a raba. Matan kuma she a kira ita ma babba ciki. Kin gani? Zama kenan.
Zama kenan.
Adalci, abin da wane zai ci, shi wane zai ci tare kowa. Hajiya, lokaci na halaran mu, magana na ƙarshe a yi ma maza magana idan za su yi aure yanda ya kamata su yi adalci tsakani da Allah.
Ya kamata Allah ya yafe muna.
Amin.
Maza, yau dai mun buɗe littafin ku.
Na'am.
Ina tama na farko kenan.
Na'am.
A yi hankuri saboda Allah, in za a yi mana kishiya, a yi adalci. A yi shi yanda Allah ya ce a yi.
Na'am.
A bi kan dokan Allah a yi wannan. A bar fita baya ana yin kishi, a yi mutum kishiya bai da labari.
Na'am.
Ko kuwa a je a kukkulla baya baya, she aski ta kai gaban goshi.
Na'am.
She a zo gaba ɗaya girshi uwar gida da magana. She a bi ya bata wani abin ga firgita. Shi yasa yi hankuri saboda Allah.
Na'am.
A yi adalci, a bi dokan Allah.
Na'am.
Saboda Allah, mu duka mutane ne.
Na'am.
Ko yaya ta tafasa ta yi sanyi.
Haka ne.
Ko ya ta yi fushi kuma ta huce.
Haka ne.
Shi yasa aka bi kai aka zauna aka yi shi tsakani da Allah, Allah kuma ya sa albarka.
Haka ne.
Mu duka she mu samu yawancin rai kuma mai albarka. Ubangijin Allah ya sa mu ji abin da Ake malumma ke gaya mana.
Amin.
Don muna nema, muna roko ne mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
Insha Allah.
Allah ya tausaya mana, ya ba mu aljanna.
Amin.
Allah ya yafe muna.
Amin. Maza, wata da ta tsaya za ta yi sallah, ta tada ikama, shi aka yanko da gudu. Abuyanta ta yanko da gudu, ta ce, "Wance, wato yau mijinki na aure, baki gaya mini ba." Da ta yi Allahu akbar, ta ce, "Maza." Da maza ta yi sallah ta gama. Maza, ku tausaya mana saboda Allah da Annabi. Ba a ce ka ku yi kishiya ba, ka ku yi ƙari ba, ku yi, amma ku tausaya mana in za ku yi, don Allah, da lallashi da tausayawa. Ku tausaya mana sosai sosai, saboda waɗanda ke tsaye nan ma wasu za su fara auren ma wai da biyu za su fara, don an ce malama ta ce masila. To, astaghfirullah lazim. Jama'a, taɓa kiɗi taɓa karatu ne. Jama'a, maza, an ba ku dama ku yi aure huɗu kamar yadda malumman mu ke faɗi. Ku yi biyu, ku yi uku, ku yi huɗu, amma idan ba za ku yi adalci ba, kada ku tashi a karkace, ku yi ɗaya. In kuma biyun za ku yi, ku yi adalci. In uku ne ma, ku yi adalci. Huɗu ana iya zama gida ɗaya, mata huɗu ana jin daɗi, sabida namiji in ya so abu ya zo ya ajiye, kowa ya ɗauka. A zauna ya murmushi da kowa, kowa na murna, a zauna kamar 'yan uwan. Ba wannan, wan ta duba 'yar wannan, ko ba wannan, wannan ta duba 'ya'yan wannan. Yau ko girki na ne, ba ni nan na yi tafiya, ko na je wani wuri ban dawo da wuri ba, na kira 'yar uwata, kishiyata, don ba kishiya ba ne, 'yar uwata, in ce, "Wance, don Allah yi mini abu kaza, ina nesa." Ta yi. Zaman lafiya kenan. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Maza, ku tausaya mana. Ina mika godiya na zuwa ga malama da na gayyace ki kika sake zuwa. Allah ya saka miki da alkhairi. Alhaji Sharif Wusu, director na, na gaishe ka. Wato Isaac Lawe, Allah ya kiyaye mana kai saboda irin kula da kake da wannan na'ura na aiki. Allah ya saka maka da alkhairi. Alhaji Ridwan Angon Bana, na gaishe ka kwarai kwarai da gaske. Ina gaida producer na Babs Hama, sa'an nan ina gaida wato wanda ta duba wannan zama ya yi kyau, Ajiya Jamila, Allah ya kiyaye mana ita. Mai wannan gida na Gaskiya TV, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kiyaye fitan shi da shigan shi. Ma'aikatan wannan gida duka, Allah ya kiyaye mana su. Amin summa amin. Sai wani jikon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ni ce taku Ummul Hairi Jafar, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai
Gaskiya TV, samar da inganci.